Saboda haka ana yin laya, ana rubuta laya, ana ɗaukan muhimmin abu ma. Hadisin nan da ake kawo akan maganar hoto, ba ko hadisi da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulu mala'ikatu rahmatu baitin fihi suwar ba, mala'ikun rahama ba sa shiga ɗakin da akwai hoto ko? Lokacin annabi dai an san ba hoto shamsiya irin wannan, ko akwai? Ana nufin zane ko? To misali mu ɗauka ma ko ma menene, kaga hoto yana kore mala'ikan rahama kenan. So da akwai jalabu, akwai ɗardu, akwai abin da ake janyo abu, akwai abin da ake kora, akwai daf'u, abin da ake tunkuɗewa. To in dai hoto ya hana mala'ikun rahama su shigo, to Qur'ani kuma fa, ka Qur'ani shi kuma zai sa mala'ikun rahama su yi, zai sa mala'ikun rahama su zo guri ko? To kaga kenan ashe akwai abin da zaka yi ka janyo alhairi, akwai abin da zaka yi ka janyo sharri, akwai abin da zaka yi ka tunkuɗe sharri, akwai abin da zaka yi ka janyo alhairi. Wannan hadisin fasarar shi kenan ko ma'anar shi kenan. In dai mala'ikun rahama ba sa shiga ɗakin da yake akwai hoto, to dan Allah dan annabi a gaya min, kana da naira 1,500 da 200, ba 1,700 ba? Ga Sardauna, shi dai mun san musulmi ne, mun san bawan Allah ne. To sai ka yada Awolowo da Azikiwe, sai ka yada Clement Isong, su hotonsu in suna gurin su kuma fa, in dai ka ce duk hoto mala'ikun rahama ba sa shigowa, wanda suke faɗin wannan ba sa kwana da kuɗi? To hoton Tafawa Balewa, hoton Sardauna, hoton Azikiwe, hoton Awolowo, hoton Murtala, duk suna nan a ciki. Mala'ikun rahama ba sa zuwa kenan? Yanzu duk masallacin Juma'a, har masallacin harami, har Ka'aba da ake dawafi da kuɗi a jikinka, akwai dala, akwai Franklin, ka ɗauko dala ka na guzuri, ka ɗaure kana ɗawafi, ga Franklin a jikinka. To ba mala'ikun rahama kenan a gurin, ko ba haka ake nufi ba? Saboda haka ai wannan magana ma ba magana wacce mutum zai tsaya wani abun nan ba ne. Ka rubuta laya, ka rubuta sunan Allah, ka nemi tsari da shi, ba laifi ba ne. Kamar yadda na faɗa ran nan, ka rubuta aya Alƙur'ani ko ka rubuta wata kalma ta ƙwarai, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya faɗa a cikin littafinsa, na faɗa a ƙarshen Suratul Ahqafi da muka zo ko, wanda yake magana akan rubuta wa mai ciki, yace kuma talidu sa'atan, za ta haihu nan take. Saboda haka laya ma ta sunan Allah wanda bai saba ba, ba laifi ba ne. An gane Hausan? Malam yake cewa wa amdahuhu, sannan kuma wani abu ma kamun naje nan, yanzu in an zo ana riqiya, zaka ana watsa ruwan kal, ana shafa turare, ana kaza ana kaza. Annabi yayi haka ne? Ai ka san aljani bai san kaza, aljani na son kaza, saboda haka zaka mai abin da bai so domin me? Dan ya fita. To ai ilimi ne, ba wani abu ba. Ga matan mu ana musu implant na family planning, a tsaga jikinta a dan sa mata wani dan abu haka. Wannan abin da ake sawa ba sunan wani abu a jiki, akwai sunan kamfanin, za a tsaga a sa mata a jiki, ko ba a yin shi? Implant ne yayi. An rubuta sunan Pfizer ko sunan kaza ko su kai san wani rikakken ma shaidani ne Pfizer din, oho. To sai sunan Allah ne zai zama laifi? A'a, laya ba laifi ba ne, in dai ba ta saba da abin da manzon Allah ya faɗa ba, sallallahu alaihi wasallam.
A taƙaice jawabin wannan malami, Malam Muhammad Awwal, wanda yake garin Zaria, sannan ya yi an turo mu wannan bidiyon don ya zama ko zan ba da wasu dalilai ko kuma jawabai, tunda akwai ɗaliban ilimi da dama da muke tare da su, mata da maza. Ɗaya daga cikin ɗaliban mu ta turo mu wannan bidiyon cewa da Allah ko akwai ƙarin jawabi da zan iya yi wa mutane game da wannan bidiyo da ko wannan jawabi da wannan malami ya yi. Duk da galibi akwai fatoyi da wanda ake fitarwa wanda yake da alaka ko kuma da shi bidiyon malamin, wanda za ga galibi maganganunsu suna cin karo da shari'a ko sabanin yadda malaman musulunci suka tafi a kai. So maganar da nake so dan tattauna ta muhimmi a cikin maganganunsa shine maganar hoto da yayi. Da ban so in bi ta kai ba, amma zan dan ce wani abu a kai kafin zuwa muhimmin maganar na ƙarshe game da matsalar laya. So maganar hoto da ya na farko, duk wanda ya fahimci jawabinsa yana kan fahimtar Malaman da suka nuna cewa hoto ta shamsiya wanda muke da shi irin wannan ba haramun ba ne. Asalin hoton da ake ganin cewa haramun ne, wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta cewa haramun ne, shine asalin hoto ta zane. So wannan wata fahimta ce tafi a kai wanda bana buƙata sai na bi na tsaya na yi naƙadin da abin da ya faɗa, tunda ni ma ana da tawa fahimtar ta wasu fuskoki game da ita hoto na zamani ne yanzu. So amma ba muhalli ne na tattaunawa game da wannan ba, zai ci lokaci. Inda nake so ko in tattauna kai tsaye shine maganar da ya kawo ta shubuha game da abin da ya shafi an ce mala'iku ba sa shiga gidan da aka yi hoto ko kare. A Ka'aba akwai hoton kuɗi ko akwai hoton kaza, ya faɗa ana zuwa da kuɗi kaza da kaza da kaza. To yana da kyau ya fahimci cewa hadisin yana magana ne kamar yadda malamai suka yi jawabi kan cewa hoton da aka makala aka manna, ba wai hoton da ke jikin wani abu ba. Yana da kyau ya ƙara bincike game da wannan fatawar tashi. Kamar Ibn Baz ya tafi kan wannan fahimtar cewa ana nufin hoton da yake makale ne aka manna ko aka wato ainihin zana, to shi ake magana mala'iku ba za su shigo ba idan akwai shi a gida. Amma abin da yake jikin matashi ko yake jikin kafet ko yake jikin littafi ko kuɗi ko wani abu makamancin wannan ko waya ko wani abu dai wanda zaka samu dai ana kai komo da shi. So wannan sun ce baya, wannan hadisin baya nuna shi wannan irin hoton, tunda ba mannawa aka yi ba don ya zauna dindindin, kawai wani abu ne wanda ya zo da wani tsari daban. To amma duk da haka in ka koma ƙaulin malamai gaba ɗaya game da abin da ya shafi haramcin hoto, za su haɗa maka cewa wannan ɗin ma yana cikin haramun, tunda malaman da suke haramta hoto gaba ɗaya kenan. Amma malaman da ba su haramta hoto gaba ɗaya, wannan ba sa waiwayansa a cikin abubuwan da za a tattauna a kai. Sannan ƙarin jawabi da zan yi shine shi kan shi karen da Annabi ya ce mala'iku ba sa shiga, sai aka ce an yi ruhusa ga karen da yake farauta ko gadi. Shi kuma wannan in yana farauta ne ko yana gadi mala'iku na shiga. Me yasa mala'iku za su shiga? Kasantuwar cewa niyyar da aka aje karen ya bambanta da niyyar da wa'incan, wato ya bambanta da niyyar da wasu suke ajewa. Kenan a nan duka hadisan sai mu tattara su mu mai da su cewa zai aiki ne ga babin innamal a'malu bin niyyat ko bin niyya. Kenan niyya ka za a duba, tunda har an ce ya halatta a aje kare dan gadi ko kuma dan farauta, wannan baya hana mala'iku shigowa, sai wanda ya aje sa bayi da manufa. Kenan niyyar da a duba, ba batun maganan wato ainihin ajewan ba. To san haka wasu malaman suka ce to shi ma wannan mannawan idan har kaman misali cikin jikin wani abu ne wanda ba wai jikin bango ba ko jikin katanga, wannan bai shafan shigan mala'iku cikin gidanka a taƙaice. Sannan maganar da ya kawo, akwai maganganun da kana gani kai ka san cewa akwai nau'i na rashin fahimtar karatu yadda ya kamata. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridullahu bi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah yake nufin sa da alheri sai ya fahimtar da shi addini. So kaga ashe a nan magana da ya je kawo ta maganar implant akwai sunan kaza da kaza, wannan kuma yana babin laya ne da ya kawo shi. So wannan za mu matsa kan wannan babin kenan. Amma batun magana ya ce akwai jalabu akwai daf'u, na batun magana idan ka yi karatun Qur'ani za su shigo kenan, yana nufin cewa ko da ka sa hoto, in na fahimci magana shi, in kana karatun Qur'ani yana iya sababa shigowansu. So a taƙaice abu ne wanda yake buƙatar mutum ya tsaya ƙara nazarin nasoshin da kyau ya kuma bibiyi tattaunawan da malamai suke kan matsalar, sannan ya fitar da mawkifi mai kyau game da wannan. Bari mu tafi zuwa ga asalin muhimmin abin da nake son tattauna a kai, wanda mutane suke buƙata su san shi dangane da abin da ya shafi laya. Maganar laya da ya ce laya ba haramun ba. So maganar laya, laya ya kasu gida biyu a inda ya kamata. Shi yasa matsala na da shi, tunda na je yana cewa shi almajirin Prof Makari ne, matsala na da shi da Prof Makari shine ba sa yin abu su buɗe bayani game da abu. In sun zo sai su dudduka su wuce, ko kuma su yi shi a dunkule wanda mutane suna da buƙatan cikakken jawabi game da abin da suke tattauna a kai, sai su ɗauko mas'alar da tana da saɓani a kai ko kuma tana da buƙatan dogon jawabi a kai, sai su dankule ta su wuce. Wannan kuma sai ta haifar da ruɗani da yawa. So laya kala biyu ne. Akwai laya shirkiya wadda ake amfani da ita ta fuskan shirka kenan, wacce za ka ga ana amfani da wasu sunayen shedanu, ko kuma a yi amfani da Kur'anin karan kansa da sunan da najasa Amma a rubuta Qur'ani da jinin haila, ko kuma a rubuta Qur'ani a hada da mani ko wani abu makamancin wannan, ko wata najasa a hada wata laya da ita. So wannan kada an shirka ce kuma babba mai fitar da mutum musulunci, kuma duk malaman musulunci duka gaba ɗaya, ban cire ko ɗaya ba, sun haramta wannan kuma sun yarda kafirci ne. So inda ake da saɓani shine layar da ba a hada ta da wani abu na menene yake cewa ne, na menene kulumboto ba. Shine layar da aka yi ta da tsantsan ayar Qur'ani. Ga misali, wani ya ce ga zan rubuta alam na shara, layan alam na shara, idan ka ɗaura ta a jikinka za ka riƙa samun peace of mind, hankalinka ba zai riƙa tashi ba, zuciyarka za ta riƙa samun natsuwa in kana ɗaura wannan laya ta alam na shara misali. Ko kuma wani laya da za a yi ta don tunkuɗe bala'i, misali in rubuta ayatul kursi, in yi laya da ita, in ɗaura ta, in ce ka ɗaura ta a jikin hagunka na dama, a hannunka na dama, duk wani bala'i na aljani idan laya nan na jikinka ba yadda za a yi ya iya nasara a kanka, misali kenan. So irin wannan layar nake so wata ba a sirka ta da kuma ba, iya zallan ayar Qur'ani aka rubuta. Shin wannan haramun ne ko ba haramun ba? To shine aka samu saɓani tsakanin malamai, a inda gaba ɗaya aka tattara magana zuwa ga saddu zari'a. So amma bari mu kawo sabanin waye sahabbai ne. Wasu daga ciki irin su Abdullahi bin Amru bin As sun tafi akan ya halatta a irin wannan layan a daura ta inda ta Alkur'ani ne, babu wani shirkiyat a cikinta, babu wasu abubuwa da suke da alaka da kulumboto, ya halatta. Da kuma shi ya zo ne da zahirin ruwayar da Nana Aisha ta kawo da gare shi, da kuma Abu Ja'far Baqir da Ahmad cikin wani ruwaya sun ɗauka cewa wannan hadisin yana hani ne game da hadisin da Annabi ya hana ɗaura laya, yana nufin hadisin ya hana ne game da ɗaura laya ta kulumboto irin wancan ta zafi, amma ba ta Alkur'ani ba. So wannan ita ce fahimtar su. Kaga mutane wajen uku kenan a taƙaice a nan kenan. Sannan amma wasu malaman sun tafi wanda suke ganin cewa ko da ta Alkur'ani ne bai kamata a ɗaura ba. Wannan ya kama ra'ayin Ibn Mas'udin da Ibn Abbas, sahabban manzon Allah ne, da kuma wato Huzaifa da Uqbatu bin Amir da kuma wane ne, da kuma ɗaliban Imamu, da kuma ɗaliban Abdullahi bin Mas'ud da Ahmad wa cikin ruwaya wanda ya zaba, wanda a cikin wata ruwaya da ya zo. So a taƙaice dai a nan kaga wasu daga cikin shashin sahabbai sun tafi game da cewa haramun ne, haramun ne koda kuwa wannan me sunan shi, koda wannan shirka, koda wannan layar da aka yi ta ta ayan Alkur'ani, to haramun ne a yi amfani da ita. To duka sai suka tattare shi suka bayar da cewa ana haramtawa ne saboda me? Saboda sadda zari'a, dan kange wata fitina, domin hakan ya bayar ba wasu daman suke yin ta tsafin. Domin in ba dan an ba da ƙofar nan ba, da ba za a riƙa samun ƙofar yin ta tsafin ba. To a taƙaice a nan wajen sun kawo shi ne ga hanin ne game da saddu zari'a. Kamar misali an ce saddu zari'a, duk abin da zai kai zuwa mutane zuwa ga baban kafirci ko haramci, to sai a ce maka kaka je zuwa wajen. Misali da Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kar ku kusanci zina. Kaga matakan da zai sa kai zina ne aka ce kar ka bi, saboda in ka bi to zai iya kai ka zuwa ga wannan zina. A taƙaice dai kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da nake so in ba da ansa cikin maganganun shi Muhammad Sheikh Muhammad Awal game da je ƙara yin nazarin su, ya dubi wannan al'amari da kyau. Sannan ko da ya wasu sun halatta, to ya dubi hikimar da yasa wasu suka haramta, saboda gujewa wannan. Saboda mun sani duk wani al'amari na alkhairi za mu ga Annabi ne yake fara aiwatar da shi da sahabbansa. To za mu fahimci cewa Annabi ya ba mu wasu ayoyi da hadisai wanda in mun karanta da kuma wasu zikirori wanda zai iya ba mu tunkuɗe mana bala'i ba tare da mun dora wannan layar ba. To wannan yana ɗaya daga cikin al'amuran da nake so mutane da suke bibiya su fahimta gaskiyar wannan al'amari da kuma yadda abin yake. Saboda haka laya idan ta ayan Qur'ani ne ana haramta shi ne saddan lizzari'a, saboda kange wata ƙofa ta fitina, ba wai dan kasanto cewa kafirci ne ko kuma shirka ba. Wannan shine karin jawabin da zan yi Akwai wasu jawaban da yawa, amma ba na so in tsananta ko in tsawaita abin saboda masu kallo da saurare, kada abin ya bata musu lokaci wajen saurare sosai. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, ya mana tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.